أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratun Nahali, za mu tashi aya ta 104 daidai cikin suratun Nahali, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa innal ladhina la yu'minuna bi ayatin lahi. Wato Allah tabaraka wa ta'ala zai ba mu labari kuma ya mana gargaɗi, ya nuna mata wata irin sunfi na mutane waɗanda ba su samun shiriya. Ɗan adam yana rayuwa ne idan yana samun shiriya, bi ma'ana sai in Allah ya shirye shi sai ya samu rayuwa. Idan kuma ya rasa wannan shiriya ta Allah tabaraka wa ta'ala, to zai ɗauka yana rayuwa ne, amma abin da yake yin ta ba rayuwa ba ce. Domin ita rayuwa ta haƙiƙa ita ce zaunawa lafiya da Ubangiji, ya zama kana rayuwar da makomarka ba mummuna ba ce. Amma duk rayuwar da ɗan adam yake ya zama makomarsa mummuna ce, ai ba rayuwa ba ce. Duk da cewa rayuwa ta duniya rayuwa ce ta wahala da kunci, rayuwa ce ta rashin tabbas, kuma wasa ne, shiririta ne, haka Allah ya faɗa. Innamal hayatud duniya la'ibun, Allah ya ce wasa ne. Ilamu annamal hayatud duniya ne la'ibun wa lahawun, ce ku ilimin sanin ta wasa ne, kan nan shiririta ne. Dan adam da aka halice, laqad khalaqal insana fi mi kabadin, ita dan adam da aka halice shi, shi cikin ma wahala ma yake. To haka gaba ɗaya duniya sai ta zama ba ta da daɗi, ba ta da daɗi. Ya ishe ka rashin daɗin duniya shine wata ran zaka barta, kuma ba ka son ka barta, kuma za ka barta. To lokacin da ɗan adam zai ji daɗin duniya shine idan ya san in ya barta zai shiga cikin wani yanayi wanda ya fi wannan daɗi da ya bari, shine zai shiga wata rayuwa ta har abada, kuma ya zama yana cikin wani jin daɗi na har abada. To Allah tabaraka wa ta'ala a doron ƙasa da kuma farfajiyar sammai babu abin da Allah bai sanya wa ɗan adam ba wanda zai kusantar da shi zuwa ga wannan shari'a da yake buƙatar ta a rayuwarsa. Allah ke ta sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Allah ce sai mun nuna musu ayoyinmu. Menene ayoyinmu? Duk wani abin da ke nuni akan girma na Ubangiji da gaskiya ta addini, Allah ce wala sai mun nuna masa ita. Za mu nuna masa ita a cikin rayuwa ɗungurungun, kuma za mu nuna masa ita a cikin rayuwarsu. Cikin ka kai za ka sani. Allah ce wa fi anfusikum afala min tubsirun. Ka kalli kanka kawai, baka da basira ne. Akwai abubuwa a rayuwarka da kuma halittarka da yake nuni zuwa ga wanda ya kamata ka bauta, kuma zai tabbatar maka da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake ce babu wasu aya tamu da wanda ɗan adam ba za mu nuna masa ita ba, in dai tana duniya sai ka ganta, wanda zai kusantar da kai zuwa ga gaskiya, ya nisantar da kai kuma zuwa ga bata, daga bata. Wayannan abi baɗe Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewar akwai wasu mutane waɗanda waɗannan ayoyin sun kasa fahimtar su. Kana rayuwa ne wanda baka san abubuwan da suke ɗamfar da kai ba. Kullum a wa'azi ake maka. Lokacin da ɗan adam ya fita ana masa wa'azi, in yana zaune shi ma ana masa wa'azi, in kai bacci cikin mafarki ana ma wa'azi, lokacin tashin ka wa'azi ake. Duk waɗannan ayoyi ne da ake so kai imani ka fahimce su. Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut min fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Ran kanta Allah yake cewa Allah ne ke ɗauke ta tana bacci. Wata lokacin mutuwar ta Allah ne ya ɗauke ran. In kai bacci ma ɗauke ranka aka. Kai bacci ka shiga wata duniya, kuma a wannan lokacin kai fa a wurinka da gaske ce. Ba wanda yake mafarki yake ganin mafarki yake yi, sai ya farka yake ganewa ashe mafarki yake.
Kenan wata rayuwa ka shiga mai zaman kanta, wanda sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama zai dawo da kai wannan rayuwar ta duniya in ya so. Idan kuma Allah ya so, ya ce wayu yake cewa fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wata kuma sai Allah ya kama ta, sai a ce wani ya kwanta amma wallahi bai tashi ba. Baka tashi ba kuma ba karewar rayuwa ba ce, a'a, karewar rayuwarka ta duniya ce. Domin shi ɗan adam rayuwarsa ba ta karewa, zai gama wannan mashiririciyar rayuwar ce ta duniya, sai ya shiga wancan da ake cewa inna daral akhirata lahiyal min hayawan, sai ya shiga ainihin rayuwa. Kenan rayuwar ɗan adam ba ta karewa. To a can gurin kuma ko aljanna ko kuma ya shiga wuta. Shi yasa ɗan adam yana rayuwa ne a kashe shi, ya rayu a kashe shi. Wa'anda suka je gaban Allah suna kafirai suka ce rabbana amatta nasnataini wa ahyayta nasnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah ka kashe mu so biyu ai, ka kuma raya mu me so biyu, yanzu suna rayi. Da ɗan adam Allah ya halatta shi a babu sai ya zama akwai shi, kuma sai aka ƙara kashe shi. Babin ka kisa ne. Kafin wannan Allah ya ce ya fitar da ɗan adam daga cikin bani daga cikin annabi Adam, min zuhurihim zuriyatahum, haka Allah ya fitar daga cikin sa, wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Allah ya kafa su shaida, ni ba ni ne Ubangijinku ba. Suka ce eh Allah kai ne, kuma suka koma. Yau an ƙara fito da bil adama, ya ƙara rayuwa, an haife shi. Kuma haihuwar ma da aka ma kai kanka kana iya tuna wasu lokaci, wasu lokacin sai dai a faɗa maka. To yadda aka ce hal ata alal insani hidun min ad-dahri lam yakun mi shay'an mazkura, akwai lokacin da ya zo wa dan adam ai wanda shi ba abin ambato ba ne. Kan nan akwai lokacin da kana duniyar sai dai wani ya faɗa maka tarihin ka baka san komai ba. Wayannan haka ake ta juya rayuwar dan adam, ake ta juya ta, ake ta juya ta, domin dan adam ya zauna ya yi nazari. Ga sammai da ƙasai, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Ai sammai da ƙasan ma abin tunani ne. Ka kalle su, ka kalli sama, ka kalli duniya. Wata ran ka yi wa kanka magana ka ci ne kai, wai me wannan yake ciki, me yake faruwa da rayuwata ne? Ka kalli halittar da Ubangiji yayi, ka ga alaƙar duniya da kai, ka ga alaƙar halittun duniya da kai, ka ga waye kai, ka fara tunanin wai kai ɗin ma waye. Ka duba baya, za ka zo ka tara babu kowa. Ka duba gaba, ka ga inda na bayan suka tafi za su nan kuka yi. Haka rayuwar ta. To Allah yake cewa da mu a nan gurin, innal ladina la yu'minuna bi ayatin lahi, wa'anda ba sa imani da wa'annan ayoyi na Allah, wa'anda suna da faɗin da gaske. Da haka ba iri ɗaya ba ne. Wasu annaba ana imani da su ne bi mujradil mu'jiza, ko za a zo da wata mu'jiza ce sai a imani. Wani lokacin sai ka zo ka tara an tada matacce dan a nuna maka akwai abin da ke faru. Makaho sai a warkar da shi, kuturu sai a warkar da shi in ya su fito, zabiya sai ya koma fatarsa ta fa mata ka kyau. Cutar da ake tunanin ba a tashi sai a tashi. Abubuwan da kake tunanin ba zai yiwu ba sai ka tare yayi. Nan Musa alaihi salatu wasalam ya fita da banu Isra'ila, an zo gaɓar teku ne kawai ba komai kuma. Ko kogi ga suna ta kallon ga kuma Fir'auna ya rusko, suka ce inna lamudrakuna, yau dai tamu ta ƙare. A Hausa ko? Yawwa, yau dai tamu ta me? Ta ƙare, kusan shine ma'anar. Suka ce tamu ta ƙare. Ya ce a'a, inna ma'i rabbi me sai ya hadi. Domin ya yarda ya fahimci wannan shari'ar, ya ce tare da ni akwai wa Ubangijina zai samar min da wata hanya a inda idanu ba sa ganin hanya. To kenan duk lokacin da ɗan adam ya samu shiriya ta Ubangiji, to babu wata hanya wadda za ta toshe masa a duniya, ba a yi ta ba. Domin in ta toshe yana da shiriya ta Ubangiji, idan an bar shi a gurin to wannan zaman gurin shine shiriya gare shi. Amma in dai ana wucewa shi ne shirya, wallahi ya wuce. Saboda ne yana kan shirya ta Ubangiji. Shi yasa nan Musa alaihi salam yake ce a inna ma'i rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na, sai hadi zai shiryar da ni.
Me ya faru? Sai ga hanya ta fito a inda idanu da ƙwaƙwalwa ba sa tasawurin hakan zai faru. To waɗanda ba sa imani da irin waɗannan ayoyi na Ubangiji kwata-kwata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ga ayoyi, ƙur'ani ma ya zo da ayoyi fatata, gaba ɗaya ƙur'anin ma aya ce da take nuni akan girman mahalicci, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗanda ba sa imani da ayoyin Allah ke ce la yahdihimullahu, Allah ba ya shirye da su. Domin waɗannan ayoyin su ne za ka riƙa sai a ɗora ka akan me hanya. Domin wallazi na hatadau, in ji Allah, za da humme huda wa atahum me taqawahum. Sai ka ɗauki hanyar shirya sai a shirya da kai. Amma waɗannan falon ma zahu, Allah ya ce a zagan lahu me qulubahum, lokacin da suka nemi su karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Kenan lokacin da ka riƙe hanya ta shirya sai Allah ya ɗora ka akan shirya. To kuma riƙar hanyar shirya shine ka yi imani da ayoyin Allah. Wallahi ga sunan da yawa. Kai ko kafiri ka kalla akwai aya ta Allah da take tabbatar maka cewa musulunci gaskiya ne. Kaga mutum kafiri ne kawai ka riƙa kallonsa, ka kalli rayuwarsa, sai ka ce na yi wa Allah godiya da Allah ya yi ni wa musulmi. Saboda za ka kalli wani gashi shi ma mutum ne, amma sai ka ji rayuwar tasa akwai ban tausayi. Kuma abin mamaki wallahi ya kasa ganewa. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina me dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum me yahsabuna annahum me yuhsinuna sun'a. Ka zo ka samu mutum shi fa cikin asara yake, ayyukansa asara, amma wallahi ya ɗauka da gaske yake, ya ɗauka shi abin da yake mai kyau ne. Kuma abin tausayi ya kasa fahimtar shi abin tausayi ne. Wani ba ku wani labari, barayi sun taɓa shiga gidan Rajiba. Magana da nake faɗa zai kai kamar shekaru 18 haka, ko kusan 18 haka. Barayi suka shiga gidan. Wato gudan ƙato har ƙato ya riƙe bindiga ya shiga gidana. Wato ina kwance an kwantar da ni, ya ɗora min bindiga in ba shi kuɗi. Abin da nake da shi a gidana kaf 1,000 lokacin da naira 60. Wala ina kwance ina jin tausayinsa. Ni har gobe zan faɗa wannan magana. Ina kwance ina jin me? Saboda abin da ya zo min a zuciya ce shi wannan mutumin yanzu 1600 naira ya sake ta wannan me wahala. 16 kuma ita ya suka ɗauka. Sun shigo da yawa suka ɗauki, na ce ina kuɗi, na ce kuɗi na cikin durowa, 1,000 ce. Suka buɗe durowa suka ɗauki kuɗi. Ina da naira 60 da take kan TV suka ɗauka. Ban san lokacin da suka ɗauki wannan ba. Kaga 1000 nawa kenan? 600. Sai kuma wayata da take da kyauro lokacin an ɗaɗɗaure ta, ita ma suka sace. Duk abin tausayi malam. Wato gudan ƙattai mutum ka kalle shi har mutum, amma ya zaɓi ya zan mai wawa. To kowanne duk da ya zo ya maka ɓarna ne, amma sai ka kuma wata aya ta bayyana a gare ka cewa ka gode wa Allah da Allah bai yi ka ɓarawo ba. Saboda bai yi ba. To kenan ɗan adam duniya a kewaye take da abubuwan mamaki, kuma duk wani abun mamaki wala yana mai da kai zuwa gawa Ubangiji ne. Duniya a kewaye take da abun ban haushi, kuma duk wani abun ban haushi yana ƙara komawa da kai zuwa ga imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Shi yasa da daɗin duniya da wahalar duniya da baƙin cikinta da ƙuncin da ke cikinta da mamakin da take cikinta tana mayar da kai zuwa gawa sanin Allah da ya halicce ka da kuma gamsuwa da kasancewarka musulmi. Shi yasa waɗancan da suka kalli sammai da ƙasa suka ce kai rabbana ma khalaqata hadha mi batil, ka ce subhanaka, Allah baka halarci wannan a banza ba, kai Allah tsarki ya tabbata gare ka. Irin su suka fahimci lalle waɗannan halittun yana ƙara mayar da hankalinka zuwa ga wanda ya me Ya halicce su. To duk mutumin da ya kasa karkata zuwa ga Allah bayan ya ga duniya, to wannan bai ɗauki hanyar da Allah zai shirye shi ba. Shi yasa aka tambaye wani daga cikin tabi'ai, aka ce wai daga cikin magabata kai na gari, aka tambaye shi aka ce da shi wai da yawan ibada da yawan tafakkuri, tunani, wane ne ya fiye? Ce shi yana kallon wato kasratul tafakkur yakan fi kasratul ibada. Ka yi tintintini, za ka ga inda fi zalika la'ayatin liqaumin mai yatafakkarun. Ana buƙatar ka yi tunani, ka kalli abu ka ce kai wannan. Shi yasa ko yau yanzu da ka tashi ka koma gida ka dinga kallon me ya faru yau da kai, za ka ga wasu abubuwa da na ban dariya, da na ban haushi, da na ban mamaki, da wanda kuma za ka ji abin da kunci, da wanda kake so ka faɗa, da wanda baka so ka faɗa, da kuma ka kalli kanka rayuwarka, za ka faɗa kanka gaskiya guda ɗaya. Wace gaskiya ce? Shine malamai akwai Allah, kuma Allah nan shi ya halatta, kuma ya zo da addini, kuma addinin nan shine abin bi. Innal ladina la yu'minuna bi ayati llahi, wa'annan da ba sa imani da ayoyin Allah, la yahdihimullahu, Allah ba ya shiryar da su, wala hum azabun alim, suna da azaba mai ciwon gaske inji Allah. Azabun alim azaba ce mu'ulam, tana da ciwo, mukan ce raɗaɗi, tana da zafi, ba ta da daɗi. Kuma kun san azabar fi duniya wal akhirah, ita azabar a duniya, ita kuma azabar a lahira. Wallahi ya ishe ka azabar duniya a ce baka san Allah, ya ishe ka kawai. Domin mafiya akasarin daɗi da wahalar duniya izafi ce, ba hakika ba ce. To daga lokacin da ka san Allah sai ka ci abin ya ma daidai. Yanzu wani zai zo yana cin tuwo, tuwo da miyar kuka, yana kuka. Kun san me sake kuka? Wai shi yana cikin wahala. Yanzu ka duɓe ni tsakanin da Allah, yanzu ka bar ni a ce tuwo nake ci da mai miyar kuka, ka ga yana zubar da hawaye har da majina, saboda ransa yana mai ɓaci cikin kunci akan wannan, sai zuciyar ta mai ta buga, sai ya samu mai stroke, sai kuma ya faɗi ya mutu. Kun san me ya kashe shi? Wahala. Wani kuma idan hannunsa ya kai ga tuwo ko ba kuka, in ya samu ruwa sai ya dinga tsoma yana ce yana dariya, ya ce shi kuma yau ta yi masa me kyau. Kuma ya fito kaga ya buɗe ce da kai shi tun da yake duniya ya ji ba bai ji daɗi irin yau ba, musamman a ce ya samu kuka kuma a ce da man shanu, sai ka ci shi abin ya bar. Amma ku gane abinci fa iri ɗaya ne, ta kashe wancan, wancan kuma ya samu rayuwa. Domin mafiya akasarin abubuwan da suke faruwa a duniya izafi ne. Ina ce da ku izafi a turanci shi ne is subjective, ba objective ba ne. Duk irin yanayin da kake kallon kanka sai ka samu wani na cikin wannan yanayin shi kuma lafiya lau. To babban abin da kake buƙata a duniya don ka ji daɗinta shine wa? Allah. Kawai in kana da Allah, shi kuma wannan kana da Allah ɗin ya baka komai. Shi yasa aka ce a aljanna babu ranar da ɗan aljanna zai ji daɗin da ya fi kowane daɗi fiye da ranar da zai gawa Allah. Domin ganin Allah ya fi komai daɗi, ya fi aljanna. Wasu aka ce da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda suka kyautata za a ba su alhusna wa ziyada da kuma ƙari. Wasu malamai suka ce menene ƙari? Shine ganin Allah. To shi kuma a duniya shi Allah la tudrikul absaru, ai ba a ganin sa, amma kuma ana imani da shi. To shi kuma imani da Allah tabaraka wa ta'ala shi ma wani irin wani abu ne wanda zai baka dukkanin daɗin da kake buƙata a cikin kana da Allah. Shi yasa wanda ya san Allah yana cikin matsala ce babu komai, ci a shi yana da Allah, hankalinsa a kwanci. In yana cikin farin ciki gode wa Allah. Shi yasa manzon Allah kuma ke cewa ajaban li amril mu'min, ya ce abin al'ajabi ne al'amarin mumini. Waye mumini? Shine wanda ya san wa Allah ya imani da shi. Manzon yake cewa ajaban li amril mu'min, ya ce abin al'ajabi ne al'amarin mu'mini, kullu amruhu lahu khair, duk al'amarin mu'mini ya ce alheri ne gare shi. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairan lahu. Idan abin farin ciki ya same shi, godewa yake yi, sai ya zama alheri. Wa in asabatu darra, idan kuma abin cutarwa ta same shi, sabara, sai ya haƙuri. Shi a wurinsa duk ɗaya ne, ya za a ci ribar mummunan abu, ya kuma za a ci ribar kyakkyawan abu, ƙarshe dai ta samar da aljanna shi yake damunsa. Shi sa shi da alheri da shari yana mu'amalantar su ne ta yadda zai ji daɗinsu a wurin Allah, saboda ya san Allah. Amma wanda ya rasa Allah, kaga wanda bai san Allah ba shi yake sata, haka ne? Shi ne ɓarawo. Wanda bai san Allah ba shi zai zo kaga ya zo ya yi kidnapping ɗin mutum, ya ta dukan kuma ka ɗauki kuɗi ka bashi. To sai aka bashi kuɗin, akwai sa mamaki kuɗin ma baya isarsa, sai ya ƙara cinye kuɗin, gobe ya kuma kama wani. Haka zai ta dukan mutane yana kama wata kuma a kama shi, saboda bai san Allah. Amma idan ya san Allah, sai ya ga shi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashin nan, to ai ya ishe shi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da shi yake ba da arzikin, ba kai kake ba kanka ba. To ka roƙe shi mana ya baka, ka yi abin da Allah ya ce ka yi, ka yi don ka samu. Waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, Allah ce la yahdihimullahu, Allah ba zai taɓa shiryar da su ba. In kana so ka samu shari'a, to ka ilmantu da ayoyin Allah kuma ka yadda da su. Wala hum azabun alim, suna da azaba mai ciwo, suna da azaba mai ciwo, dan ba mu ne ba ne. To irin wannan mutumin da kake kallo ba haka manzo Allah yake. Shi manzo Allah ya imani da ayoyin Allah, ya imani da ayoyin Allah kuma yana kan shari'a. To shi kuma duk mutumin da baya shari'a kuma baya kan shari'a kuma bai ɗauki hanyar shari'a ba, babu irin ɓarnar da ba zai iya a duniya ba. Shi sa in ka amince masa matsala ka ce. Da aka ce da kai wane bai da imani, wane bai imani da Allah ba, malam wannan mutumin babu irin ɓarnar da ba zai iya. Komai zai iya yi a duniya. Zai iya kashe ka, ya zalunce ka, ya cuce ka, ya yi ma komai. Saboda me? Ba shi da Allah a rayuwarsa, don bai yarda da shi. Kuma yana ƙarya, domin shi rayuwarsa kawai ribar ta yake so ya ci a zahiri, don bai yarda da wani abu da yake zuwa bayan mutuwa ba. Shi yasa daga lokacin da kake mu'amala da mutumin kirki wanda ya san Allah, ka huta. Duk mutumin da kaga yana barin zunubi dan Allah ne ya ce ya bari, malam, mu'amala da shi daɗi gare ta, ba zai taɓa cutar da kai ba, dan ba zai iya ba. Amma mutumin da yake cewa shi a'a, shi ba zai aikata mummuna abu ba, ba don wani abu ba, kawai saboda shi yana ganin haka ne ya dace a wurinsa, to gobe kuma zai iya canza, don ɗan adam ne shi. Wanda kuma yake barin abu saboda yana kallon in yayi za a masa ukuba a duniya, ita yake jin tsoro ba ta lahira ba, ran da ya fi ƙarfin wannan ukuba zai aikata wannan abu. Amma mutumin da aka waye gari shi kuma wato ɗan adam ɗin ya zama Allah ne yake duba, a Allah ya hana kaza ba zan yi ba. Shi kuma Allah walan tajid li sunnatillahi mai tabdila, walan tajid li sunnatillahi mai tahwila. Allah ba zai ce da kai ya haramta abu yanzu ba, bayan rasuwar manzala sai abu ya duba sai ya ce to jama'a ku dan dakata, na gano akwai. A Allah ba zai haka ba, yana nan dai a haramun a in Allah ya halatta abu yana nan mai a halaliyarsa. Da an yi ta canje-canje domin al'umma su hankaltu, har sai da aka zo kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya rufe. Da aka abin da ka gani haram yana nan a haram. To da ka dan adam din baya canzawa. Allah ya sa mu gane. Inda ma yaftaril kadhiba, in kuna ganin manzan Allah ƙarya muku, ai manzan Allah imani ba zai muku ƙarya ba. Ai ana gaya kafiran Makka ne, su suna kallon manzan Allah masa ƙarya. A'a, ya za a yi muku ƙarya batin yana kan shari'a, batin shi mai imani ne, batin shi ya yi imani da ayoyin Allah, batin shi ɗabi'unsa a zahiri kun kalla kun sani kyawawan ɗabi'u ne, kuma yana zama mutumin kirki, ya zama mutumin kirki saboda ya yarda da Allah. Ya za a yi muku ƙarya?
Ba a cikin siffar mutumin kirki ƙarya ai. A ce wani maƙaryaci ne bai ba. Ko ɗan girma kai ka ɗan tsufa aka kira ka maƙaryaci, mala akwai zagin da ya kai wannan. Yanzu ko da wasa wani ya ce ƙarya kake yi, sai ka ji abin mai. Kai ko ƙaryar kai ƙaryar a ce kuma ƙarya kake, sai ka ji abin mai da ciwo, gara dai a gaskata ka dai a banguran. Saboda ɗan adam yana jin ƙaiƙayi mai ƙarfi a ce yayi mai. To balle manzon Allah ka tuhume shi da yin mai ƙarya, ba tun bai taɓa yi ba. Balle a zo a ce a tun da ya bai ma taɓa yi ba, ko ta yaranta bai ba, ko dafa'in nafsi, dafa'in anin nafsi, ya kare kansa, manzala bai taɓa yin ƙarya ba, bai taɓa yi ba. Inda ma yaftar kaziba, waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su yi wa Allah ƙirin ƙarya, ba irin manzo Allah ba ne. Su waye suke wannan? Su ne allazina la yu'minuna bi ayatin lahi, su ne dai waɗannan da ba su yi imani me da ayoyin Allah ba, domin ba sa kan shari'a. Wanda bai imani da ayoyin Allah ba, Allah bai shiryar shi ba. Wanda kuma baya kan shari'a Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa mana wannan mutumin maƙaryaci, dan ba akan shari'a yake ba wallahi. Wa ulaika humul kazibun, to irin waɗancan su ne maƙaryata, ba manzon Allah ba. Da ka duk abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, kun sani kuma kun sani. Anan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan aya ta 106 daidai a cikin suratul Nahlin Allah. Na biyu, na ɗaya yake cewa, malam, dan Allah ina so a min bayani game da abin da ya shafi riba. To riba, bari in takaita maka su a abubuwa guda biyu. Na farko, riba da ta zo a cikin musulunci ta zo kan abubuwa ne guda biyu. Abu na farko akan bashi, shine ɗan adam ya karɓi bashi ko ya ba da bashi, kuma ya nemi in za a dawo masa da bashi ko in zai biya sai ya yi ƙari, kuma ya zama wannan sharaɗi ne aka yi ta a cikin cin wannan ne bashi. Wannan kuɗin da aka yi sharaɗi akan sai an ƙara shi akan biyan bashi, to shi muke kira na riba. Wannan na farko kenan. Da aka duk lokacin da ka karɓi kuɗin mutum a matsayin bashi, sai mutum ya ce da ka, to ka karɓi 10,000, ni fa za ka dawo sai ka dawo da 10,500 ko 10,000 da naira 50, ko mutum ne ko gwamnati ce ko ma mai ko wani app ka shiga ko mai ka shiga, ya zama za ka ci bashi kuma ka yi ƙari akan wannan bashin akan sharaɗi da aka yi, to wannan riba ce. Kuma ba yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah tabaraka wa ta'ala cewa la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mas. A ran tashin alkiyama wallahi zaka tashi ne kamar kana ana buge ka kana faɗi, zaka tashi kamar mai cuta haka saboda bala'in wannan riba. To amma idan kuɗin da ka bayar daga kanka ne, kai ne ka ga ya kamata ka yi wa mutum ƙari ka ƙara masa, ya halatta, ya zama ba sharadi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci bashin akuya ɗan shekara guda, da aka duba ba a sami ɗan shekara guda ba, ya ba da ɗan shekara 2, amma akan zaɓin mai kansa sai ke ca khairukum ahsanukum qada'an, mafi alherinku shine wanda ya kyautata biyan mai bashi. Kun san biyan ba da bashi yana da sauƙi, biyan bashi kuma yana da wahala. Mafiya akasari mai biyan bashi wato gani yake wani kyautar tilas zai yi wa wanda ya ba da bashi. To in ka ga mutum kuma bayan ya ci bashin har ya ƙara mai wani abu a kai saboda ya ji daɗin bashin da mai ya ci, to kaga wannan mutumin mutumin kirki ne, kuma a cikin al'umma ba ma mai alherinsa, in ji manzon Allah. Amma zaɓin ƙa'ida ta bayani na biyu akan riba. Ita bayani na biyu akan riba ita ce riba wadda ake ta tafadul. Manzon Allah ya ambaci wasu abubuwa Kuma muka kiyasta wasu abubuwa su ma a kansu. Na farko ya ce az-zahabu biz-zahabi, ya ce riba, illa yadan bi yadin aw masalan bi masalan. Wal fidda bil fidda, ya ce riba, illa yadan bi yadin aw masalan bi masalan. Wat tamru bit tamri riba, illa yadan bi yadan aw masalan bi masalan. Ya ambato sauran abubuwa, ya ce kuma idza ikhtalafa al asnafu fabi'u kaifa shi'tum. Na ɗan kutsire hadisi saboda abin. Wato idan kana da dabino, ba za ka yi cinikin dabino da dabino ɗan uwansa ba a samu ƙari a kan ɗaya, faci wannan abin ya zama riba. Ko cinikin shinkafa, ai muna da shinkafa basmati rice ko misali, sai ka ɗauko basmati rice da kuma ya kuke kiran ɗaya da Jamila misali, sai ka ɗauko Jamila ka ce to ni ina da basmati rice, zan baka basmati rice ɗina mudu 2, kai kuma za ka bani Jamila mudu nawa? 4. Riba ce, haramun ne. Sai dai zan iya sayar da basmati rice ɗina da kuɗi, kannan in sayi mudun mai Jamila kono ne, amma a yi canji ba a yi. To shi sa ka ce duk abin da jinsinsu ya zama mai iri ɗaya ne, to ba a cinikin sashenta da sashenta a samu mai tafaduli ɗaya ya faɗa. Ba magana wannan tsoho ne wannan sabo ne, ba magana wannan mai kyau ne wannan mara kyau ne, ba magana wannan mummuna ne wannan kuma kaza ne, babu. Ina fata an fahimta. In dai jinsin su iri ɗaya ne, to ba za a yi cinikin su ɗaya da ɗaya ba. Shi yasa ko akuya ce, wasu malamai suka ce ba za ka ɗauko 'yan akuyoyi ƙanana mata ko maza ka je ka sai babbar akuya da su, domin duk jinsin su ne iri ɗaya ne. Ba za ka siyo akuya da nama akuya ba, ka ce ga akuya na baka, kai kuma ka bani mai naman akuya. Idan aka sami irin wannan kai komo ɗin, aka wannan ciniki, muna kiranta da suna mai riba. To wayannan su muke kira riba. Akwai abubuwa waɗanda yake kuma garari ne, ba riba ba ce. To duk abin da ba irin wannan ba, to ba ya zama ba sunansa riba ba. Shi yasa cinikin zinari da zinari riba ne in dai aka samu tafaduli. In za a yi shi sai dai a yi shi hannun kuturu da na makaho kuma daidai da daidai. Idan ina da shinkafa Jamila, ga kwanon shinkafa Jamila ɗaya, sai kuma ka bani kwanon shinkafa mai basmatic, a yi canji kuma nan take. Ba a cewa ka bani ni kuma in na je gida zan kawo maka mai sauran, a'a, dole sai an yi shi yadan mai biyadin, hannu da hannu. To duk abin da ba waɗannan tsarin da na faɗa ba, ba a kiransa da suna mai riba, sai dai akwai kasuwanci iri-iri wanda shari'a kuma ta mai ta haramta. Tambayarsa na biyu, malam yake cewa don Allah ta yaya, ko kuma na ce da kai ta waɗanne hanyoyi jinkiri kan sa riba ya shiga cikin ciniki? To ban san wala Allah baka fahimci jinkirin da ake magana ba. Akwai jinkirin da ake domin a ƙara kuɗi. Bar ɗauko muku misali. Akwai riba wanda muke kiranta ita kamar ribar nasa, ita ce wanda ce riba ta me ta jinkiri, ita ma ta bashin ce. Na ɗauki bashi na baka bashin 10,000, na ce da ni za ka biya ni bashin rana kaza, amma za ka bani 10,100 nawa ko 11,000 ko ya fi daɗin lissafi. Kai kuma sai ka rugo ka ce to malam akwai matsala, shi wallahi wannan kuɗin ban da su, Da Allah a ɗan ƙara min zuwa watanni 2 in me in biya. Sai ka ce to shikenan, zan ƙara zuwa watanni 2, amma bari a lissafa. Da ya kamata ka ba da dubu me 11 a 10,000 da na baka. Yanzu bari in lissafa, kuma dama kuɗin na wata ɗaya ne. To yanzu kamar 10,000 kenan 11 ka karɓa me a wurina, kuma za ka yi wata nawa? 3 kafin ka me ka biya. Sai in kuma lissafowa, sai in yi ƙari a kansu. Sai ce to yanzu in za ka dawo da kuɗin, za ka dawo da 15,000 ne ko 13,000. Na ƙara maka dubu nawa? Biyu a kai. Kenan 13,000 za a ƙara, saboda ka nemi a ɗan jinkirta maka me wannan. To wannan jinkirin da wannan ƙarin kuɗin shi muke kira shi ma me riba ta shiga cikinsu. Ita bashi idan kana bin mutum ya ƙi biya, ana kai shi kotu. Ita kuma ba wai kotu da za a zo a lalata mutum kuɗi ba a ci wai ya rinka biya ne a hankali, ba a ba wani wannan abu. Wannan alƙalai su duba da kyau, a duba wannan shari'a da kyau. Mutum na da gidansa, yana da gida, yana da mota ma, ya zo gurin abin nan da mota, ana bin shi bashin miliyan nawa? 2. Wai sai a ce ya rinka biya ne a hankali. A'a, sai a sai da mota, a ɗauki kuɗin mutum a me a biya shi, ba don wani abu ba, saboda gobe ya ji daɗin shi ma ba wani mai bashi. Ai bashi taimako ne ai. To kuma kada a bari a daina ba da bashi. To saboda darajar bashi, in ka ba mutum bashi a musulunci, wannan kuɗin ko yana so ko baya so sai an dama da kayanka, saboda haƙƙi. Wannan dai shine ansar tambayar ka. Allah ya sa mu gane. Akwai wata tambaya?
Masu kakara ba na ta kwana.
Kakara kamar me?
Kamar masu mota.
Babu laifi. Yana kakara mana. Ai sun fi iri ɗaya ne?
Misali iri ɗaya.
A ai ba irin wannan kayan ƙere-ƙere nake magana ba. Ina bayani akan abin da yake na da halatta tashi irin jinsinsa, amma ba kayan me ƙere-ƙere ba. Wannan kayan ƙere-ƙere ne kuka ƙirƙira su. An gane me nake nufi? Sai dai idan ya zama ƙiran na gwal ne ko na azurfa, to shine wannan. Amma misali ina da mota Honda, ina son Honda 32 ko 2032 misali, ita nake so. Sai na ce da kai to yanzu ya za a yi? Bari in baka wannan in cika ma wannan, duk ya halatta, babu laifi a ciki. Wannan abubuwan da muka kera ne kuma muka bambanta su, ba wai abin da yake ainihin jinsin halittarsa ba ne. Ka gane? Amma akuya da akuya ba, a'a, ai ba kai ka halarce su. Amma akuya da rago fa ya halatta, domin jinsin su ya me ya bambanta. Wannan shi ne.
Akwai wanda manoma kuma suke yi. Yanzu kamar sai mutum ya ce zan ba ka kuɗi 20,000.
Zan ba da me?
Mutum ya ce zai ba da 20,000 akan a yi cinikin buhun shinkafa. In ya ba shi 20,000 nan, in ya yi noman shinkafa, a wannan 20,000 ne zai sai wannan buhun shinkafa.
Za mu yi magana akan wannan, don ina so in samu cikakken bayanin yadda abin yake. An taɓa mun tambayar sa kwanakin baya a nan gurin, kuma ban ba da mi ansa ba. Dalili saboda gaskiya ban samu cikakken bayanin ya ake yin me abin ba. Za ka ku ba ni lokaci, ina so in gano ainihin ya ake abin, me yake faruwa, saboda mafiya akasarin tambayoyin akwai ilimin da ni kuma yake ɓoye mu. Idan kuma ilimi ya ɓoyewa wanda yake so ya ba da ansa, tsakani da Allah bai isa ya ba da ansa daidai. A gani? Saboda an mun na lura sai in dinka jin maganganu daban-daban daban, irin kamar abubuwa suna ɗan caccanzawa. Ku ba ni lokaci, za mu samu lokaci mai bayani a kansa insha Allah, bayan na san ainihin me ake yi.
Ana wani da suke cewa wani mutum yana so ya sami duniya sai ya dinga saɓa wa Allah. Ya ga wannan ba su imani da Allah ba.
To, Annabi Suleiman ya samu duniya ko bai samu ba? Allah ya saba? Ha.
Tsakanin Allah. Wanda kuɗin Annabi Suleiman ma ai ba irin wannan ba ne. Ai yanzu ban ma san kuna yin. Allah ke cewa mun ba Suleimanu komai. Annabi Dawud bai da dukiya. Allah ya saba. Su Abdurrahman dan Aufi ba su da kuɗi. Allah suka saba. Su Abubakar ba su da kuɗi. Usman Ibn Affan har yau akwai kuɗinsa. Har yau akwai wakafin Usman. Har yau tana ci saboda kuɗi. Kuma Allah ya saba. Allah wanda dai ya saba Allah shi ya san me yasa ya saba Allah. Amma saba Allah baya kawo, baya jalabin rizki, baya kawo arziki. Bari ku ji me suke. Mutane sukan yi ta'ammuli da shaidanu. Shi kuma shaidan yana buƙatar kai wani abu ɗan ƙanƙani sai ya baka abu babba. Domin ya san ƙanƙanin abin nan ya raba ka da Allah. Akwai labarin da na malami na bayar. Wani malami ne ana kallon sa malami, sai ya mutu. Da ya rasu yana da ɗa. Jana'izarsa ana tafiya kawai sai a ga tana tafiya, ta tashi tana tafiya. Tashi take tana barin hannun mutane, tana sauri. Jama'a na binta ana salati. Ana kallon an samu wani babban mai malami waliyin Allah. Yaron wata ran ya shiga ɗakin babansa inda ba a shiga. Ya ga wata guduma ya buga sai ga sharɓeɓin abu a gabansa. Ya ce, a gashi gashi, ya ce, a mu muke kula da mahaifanka. Kuma mu muke masa komai. A lokacin duk abin da yake nema ya faɗa sai ya tabbata. Ana zuwa yin addu'o'i yana samu. Ya ce, a'a shi ba irin wannan abin. Sai ya ce, a babu wahala ai. Abin da za ka yi ba wahala. Ya ce, da babanka ya mutu ba ga jana'iza tana ta gawa tana barin hannun mutane tana fly a sama. Ya ce, ƙwarai, ya ce mu ne. Mu ne. Sai to, ya ce, to me za ka yi? Sai ya ce, ba wahala. Kawai abin da nake buƙata da kai kawai abu ɗaya za ka mun shine idan ka yi fitsari, ɗigon fitsarin ka ɗan ɗiga haka, ka ɗan ɗiga a tufafinka. Komai na addini ka je ka yi, iya aikin da suke so kenan yi. Yanzu kaga wannan mutumin tsakaninku da Allah yana sallah? Ba yi. Shi kuma aljanin ya bashi abu ɗan me? Ɗan shaɗaɗɗi ya bashi ɗan kaɗan, yake kallon ɗan kaɗan ne, amma duk ya rusa masa me? Sallarsa. Kuma akan wannan sai ya biya masa buƙata. Da haka duk mutumin da zai fito ya ce wai ka saba Allah, wai akwai abin da zaka samu da saban Allah. Don waje a nan kake, ka je can inda ake saban Allah ka gani, ka ga talauci. Ka ga talauci inda ake ainihin saban Allah Allah ko a nan ƙasar. Ka ga ana talauci sosai. Akwai wata mata da ta ga wasu al'umma suna talauci, kuma duk ba musulmai ma a cikin saban Allah. Ta ce tana tunanin wai sun taɓa kashe wani annabi ne a can zamanin da, wai annabin sai ya musu addu'a ya ce ba ku ba arziki. Shi yasa duk yanda kai ba sa yi, su ba sa kafin ya saban Allah. Ban ce da kai matar fata faɗi gaskiya ba, ina don faɗa muku ne irin ka ga al'umma babu kuma suna saban Allah. Da ku gane arzikin Allah na zuwa ga wanda Allah ya ba. Allah ce ya musu rizqa liman me sha kuma me wa ya qadir. Allah wanda ya so yake ba arziki. Ana iya ba mutumin kirki arziki, ana iya ba mutumin banza ne. Za ka iya saban Allah ya baka. Ka yaba Allah, Allah ya baka kuɗi. Ka zama ustaza, Allah ya baka kuɗi. Ka zama malamin addini, Allah ya baka me kuɗi. Ko da ke wasu na kallon bai dace ba ko? Haka ake kallo. Sai a malam ne fa. Kaga malam ne fa. Kaga rigar da yake me yake sa, kuma baka ma san sadaka aka bashi ba. Kowa yanzu kun kasa ma gane. Yawanci rigunan malamai yawanci sadaka ne, amma ba kwa sani. Kuma Allah ya muku albarka, masu ba da rigon ba kwa faɗa. Sai ya ba malam riga, amma Allah ta ina faci ana ta faɗa sai ya kawo baki me ya shiru don ya ci samu ladan duk kusan sadaka ce. To Allah mana jagoranci. Raka arziki Allah na ba kowa, yana ba kafiri, yana ba musulmi, yana ba mai sabo, yana ba mara mai sabo, yana ba wanda Allah ya zaba.
Fir'auna har ya bar duniya mai arziki ne. Babu irin shegantakar da bai ba, haka ne ko ba haka ba ne? Ya yi shegantaka, ya yi sauransu, amma aljanna Allah na ba da ita ga wanda ya bauta masa shi kaɗai da shirka da shi. Da aka aljanna gidan mutanen waye? Kirki, marasa saban Allah. Allah ce illa man atallaha bi qalbin min salim, sai ka zo wa Allah da zuciya kubutacciya sai ka shiga aljanna. Amma saban Allah,
Kamar mutane ne haka ne, yana ya gina gida yana buƙatar kuɗi.
Yana me?
Ya gina gida yana buƙatar kuɗi.
Yana buƙatar?
Yana buƙatar kuɗi ba sayarwa zai yi. Sai ya jingina ko mota ko fili ko gona. To shi wannan jinginan ya mu'amala ne da shi?
Ni ban gane ba har yanzu tambayar.
Mutum ne yake da gida, sai ya gina gidansa ne sai ya ba jingina.
Na'am. Ya ba da gidan jingina.
Jingina ko mota sai ya ba jingina ko gona sai ya ba jingina.
Eh.
To shi wannan jingina wace irin mu'amala ne?
Eh, idan abin yana rayuwa ne ta hanyar kula da shi, to zai ci gaba da amfana da abin don ya ci gaba da kula da abin. Misali, idan ka ba da jinginar abu, misali kamar ka ba mutum jinginar raƙuma ko sani, ko ka ba mutum jinginar doki, dole zai ci da doki kuma zai ci da shi ba? Zai ci da doki. Tun da ko zai ci da mai dokin kafin dokin ya samu mai rayuwa, to ita kuma shari'a ta halatta ya amfana da wannan doki. Da haka idan gidan yana buƙatar kulawa da dukiya kafin gidan ya samu tabbatuwa, to shi wanda ya karɓi jinginan gidan zai ci gaba da mai da lura da gidan. Amma ba za ka zo ka ce kai an baka jinginan gida ba kuma kana yin mai haya. Akwai abin da yake a wajira. Akwai ƙa'ida ta usuli ka cewa kullu mashgulin fala yushagil. Duk abin da ya shagala ba a shagaltar da shi akan abu. Ba za ka zo ka ba da gida jingina ba kuma kana karɓar kuɗin hayan gidan. Da haka ba za ka zo ka ba da kuɗin, kun gane nake nufi? Ina da gida na ba da haya. Ana ba da haya kuma ana karɓar me? Kuɗi. Sai in ba da hayan gidan kuma ni ina me? Ina karɓar kuɗin haya. Ko kuma yana cikin wannan jinginar kuma in sai da gidan, baya halarta. Ko a cikin wannan jinginar kuma in yi ciniki da wani ya shiga gidan ya kama mai haya, za ka bar shi. Da haka idan har haya za a kama, sai dai a lissafa da hayan da za a kama wancan ya zama yana ɗaukar mai dukiyarsa har a biya, za a iya wannan ƙa'ida. Amma ba zai zo ya ce bari ya kama gidansa ya haya da shi ba ko kuma ya wani abu da shi, a'a. Amma idan ya ba da abin da dole yana buƙatar sai an amfana da shi kafin ya rayu, to shi kuma wancan mutumin zai yi, wallahu a'lam.
Kamar gona.
Gona ba ka buƙatar aikinka, kamar ta yadda take. Amma tana mallakarka. Ai, kun san me jingina? Ita fa jingina. Domin daga lokacin da ka ga gona, yanzu gona me za ka yi a cikinta? Kana buƙatar sai ka noma ta? Ai, in baka noma ta ba ƙara kyau take. Idan ka noma ta kuma kana ƙara rage mata me? Ƙarfi ne. Za ka ba ta buƙatar wannan aikin.
To ya halatta mutum ya dangana zai noma.
Ba ji ba.
Magana da yake idan mutum ya dangana
Ya jingini noma, ya jingini gonar, kuma shi ya jingine ta kuma sai ya zo ya me?
ya dangana gona to zai je ya noma ya noma.
Dan me sa zai noma a ciki?
Shi ne magana.
Ai ba ku gane ita fa jingina kafaffiyar abu ce. Shi ta sai dai idan amfani da ita zai me? Yake buƙatar rayuwa. Amma wannan ba za ka yi ba. A baka jingina gona kuma ka ta noma, kuma ka zo ka ce jingina aka baka? Batan shi wannan kan shi noman biya ake yi. Ka karɓi noma miliyan 1, gona ka karɓi ta miliyan 1, kuma ka zo kana yin noma. Kuma wala in za ka yi noman kamata ya ka biya 200,000. Kuma gonan nan ba ruwa kake bata ba, ba iska kake bata ba. A kaga ai ana nema a shiga wani fannin riba ne a karkace, wannan shari'a ba ta. Amma yanzu kamar a ce saniya ce, kana tatsan nononta, ka gane kana bata me abinci, da ka za ka tatsi nononta saboda abincin da kake me bata. Tunda ba za ta rayu babu wannan abincin. Wallahu a'lam.
Malam, tambaya na kamar mutum yana da wa sai ya ɗau ɗan ɗan shi ya kai mai a matsayin ya riƙe mai.
Na'am. Ban ji ba.
Mutum yana da ɗa sai ya ɗau ɗan ɗan nashi ya kai ƙanin wan shi ya riƙe mai a wurin shi, sai shi wan sai ya mai amfani da sunan shi, bai taɓa mai amfani da sunan mahaifin shi ba.
Na'am.
Shi kuma har ya taso ya girma bai taɓa sanin ba shi ba ne mahaifin shi.
Na'am.
Sai da ya mai laifi sai ya kore shi ya mai to shi ba mahaifin shi ba ne. Zai iya ci gaba da amfani da sunan shi sai dole sai ya
Ai baya halatta ka yi amfani da sunan kowa a duniya idan ba sunan mahaifinka ba. Ita dama shari'a ba ta so ka yi amfani da sunan kowa a duniya sai in sunan da mahaifinka. Ud'uhu li aba'ihim aka ce, huwa aqsatu min fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikwanukum fi dini min wa mawalikum. Da haka dama can baya halatta ya amfani da wani suna in ba sunan mahaifinsa ba. Kuma da ya ce ba shi ya haife shi ba, ba ƙarya masa ba.
Yanzu dole sai ya canza sunan kenan.
Kamar ya dama can ba sunansa ba ne ai.
Duk takardun shi na makaranta da sunansa ya
Takardunsa nawa?
Na makaranta duk da ya mai amfani da su duk zai canza kenan, dole ne ya dawo amfani da sunan mahaifin shi na asali.
Haka ne, zai dawo zai yi amfani da sunan mahaifinsa na asali. Wannan ita ce shari'a. Ya dawo ya yi amfani da sunan mahaifinsa na asali, wannan ita ce addini. Wa alaikum salam.
Malam, kaman bayanin da kai, shi kuma idan azurfa ne ba?
Duk ɗaya ne ai.
Cin wannan.
Azurfa da azurfa.
Sai aka baka, sai kuka yi ciniki, bayan an siya sai aka ce bari a
Bari a ɗauko me?
Bari a kawo kuɗi.
A kuɗi daban, ku gane, za ka iya cinikin azurfa ma bashi, amma a yi cinikin azurfa da azurfa ko da kimarsa ta zama mai, misali ga azurfa 3 gram, ga kuma wani azurfan shi ma mai 3 gram, da Allah ka bani in baka, ba ni gishiri in baka mai manda daidai da daidai. To shine ita shari'a bata halatta bayan ka bani azurfan ka ni kuma ce bari in shiga gida in ɗauko ma azurfata ba. Malam, ka fahimci maganar nan? Eh, sai dai ga nawa azurfan, kai ma ga naka me in gwaba ni.
Misali ma mata za ka mafi yawanci sun aure su canza suna, suna amfani da sunan
Su daina canzawa.
Malam, assalamu alaikum. Game da bayanin jigiya da kai, ka ce wanda ya jinginar da kuɗi bai halatta ya bayar haya ba.
Ya za ka ba da haya? Naka ne?
To yanzu mutane suna yin wani abu ko don suna so su sami kamar tsira, wanda ya karɓi jingina ɗin idan yana so kuma ya amfani da gurin sai ce to zai biya kuɗin haya.
An samu tashgili kenan. Ka gane, abin ya kuma shagala da wani aikin. Ai shi duk abin da ya zama cewar an ya shagalta da wani abu ba kuma a ƙara mai shigo da wani abu a cikinsa. Shi da nake so mana wa kullum mashguna aka ce me fala shagil, ya riga ya shagala da me da rahani, ya za a yana rahani kuma a ba da shi haya?
Wannan malam hakan ma bai yi ɗin ba.
Ba ji ba?
Hakan ma ba daidai ba ne kenan.
Haram. Ba ma ba daidai ba ne, haram. Me ya faru? Kuna yi ne?
Ana yi, ana yi.
Malam, ɗan haya purchase ba.
Eh?
Ɗan haya purchase.
A ya fice mun yi magana a nan gurin. Garari ne.
Malam, ƙarin bayani kan wannan maganar na shinkafa.
Na'am.
20,000.
Na ce zan yi bayani akan wannan.
Eh, ni ma ina son ma ƙarin bayani.
Ai ba yanzu ba, in mun fita kaman bayani. To akwai this year Ramadan, mun yi budget na Ramadana. A Ramadan ɗin nan za a yi ifɗari a cikin ƙauyuka inda muke da su ake harkar da'awa, inda suka musulunta. Akwai kuma Ramadan tafsir, akwai tafsirin da za a na Ramadana, akwai office rent ɗinmu, akwai kuma salary na malamai. Ban sai aka shiga cikin Ramadana ba, ko da ke shi mana ciki. Ifɗarin muna son buhu 50 na shinkafa. Kowane buhu Muhammadu Aliyu ya sa shi a kan naira 100,000, ba a san me zai faru ba. Muna buƙatar miliyan 5 don siyan buhu 50 na shinkafa, ko kuma ka kawo. Kuɗin da za a yi airing ɗin Ramadan tafsir ya kama 3,300,000 a jihohi guda uku: jihar Zamfara, Kebbi da kuma FCT. In Allah ya hore ma ka kawo 3.3 miliyan a gama da wannan. Akwai wani ya samun production, ban gane me yake nufi da ita ba. Ban gane me kuke nufi da production ba.
Production shine logistics ne na yin tafsir.
To logistics ɗin ka ce logistics na tafsiri ko? Suna buƙatar naira miliyan 1. Ga akwai wani program da muka yi a TV kwanakin baya, a rediyo, mun yi shi human rights, tun da muka yi so ɗaya ba mu ƙara maimaita ba. Kuma program ne mai ma'ana, mun yi kyaututtuka sosai. An ba da kyauta kuma an yi tambayoyi masu sauƙi. Ana tambayar mutum ya karanta Alam Tara Kaifa da Li'ilafi da sauransu, kuma wasu sun faɗi da yawa. Kuma shi ma za mu sake program ɗin, shi ma tambayar da za mu kenan. In ka ci tambayar, kuma za ku mamaki tambayar taimaka mutane muke, haka ne malam? In kana karanta da ƙyar sai mu ta taimaka maka da ƙyar ɗin. A je ƙarasa ne, in ka ƙarasa sai a ɗauki kyauta a baka. Muna ba da atamfa, yadi, menene kuma?
Turare, turare, darduma, Alƙur'ani.
Eh? Da turare, da darduma, Alƙur'ani, haka muke. Har da yadi, shadda, atamfa, kyauta ce mai ma'ana haka. Saboda mun yi shi kuma a goman ƙarshe na watan mai Ramadana. In kana da kamfani za ka iya tallata ka kawo kyaututtukanka sai a yi, za mu je mu tallata muku. Office rent ɗinmu 2,500,000. Salary ɗin malamai for one year gaba ɗaya zai tashi a kan 4,320,000. Ya ce malam da Allah ka buɗe gaba. Bari mu buɗe. Ifɗari zai tashi a kan naira miliyan 5. Ramadan tafsir 6,800,000. Office rent 2,500,000. Ulama'u salary 4,320,000. A nawa nawa kenan?
40,000.
A kare makalla ku gaya kanku gaskiya. Ku yi haƙuri, za ku gaida ta faɗin maganar nan. Mu gaya kanmu me? Ya za ka ɗauki mutum ka kai shi ƙauye, ka ce wai ya riƙa musuluntar da me? Da mutane, ya binne, wato wai in ya gama sai mu ɗauki 40,000 mu ba shi ya sai me? Ya je ƙauyen ya fara bara. Musulunci kuma ya kuma me? Ƙasa, wanda ake so ya zama wajahi na addini. Wa'annan ƙauyukan fa zai je ƙauyuka da ba a musulunta ba. Ya samu ya musuluntar da mutane, ya jawo wa hankalin mutane. In wata ya mu ɗauki 40,000 mu bashi saboda tsabar mu ɗin mu ne. 40,000 ko gwamnati ma ta gaji da shi. Ta gaji da 40,000. Ta ce a biya 70,000. Shi ma har yanzu ana ta kokawa. Kuma 70,000 ɗin kuma kun san yadda take. Gaskiya ni har gobe ni am against wannan. Mu koma mu gaya kanmu me gaskiya. Duk da na san za mu ta ihu babu kuɗi, babu kuɗi, amma illar da za mu samar nan gaba akan wannan ɗan kuɗin da muke barwa za mu yi mamaki. Yawanci kana so ka ɗauko mutum daga birni Ka ce ya shiga cikin wannan, ba ma ƙauyuka ba ne, daji ne ba. Su ba suna buƙatar tun da aka kawo shi, shi kaɗai fi su haske. Ya ɗan ba su ɗan burodi, ya ɗan ba su ɗan kaza. Ya kamata ma bayan wannan, a da da muke Port Harcourt akwai abin da kira da awa levy ake ba mutum bayan salarinka, sai kuma baka da awa mai levy, saboda an san duk wanda ya ji yunwa kuma gurinka zai to, wanda ya ji kishin ruwa gurinka zai to, wanda bai ji lafiya zai ɗauka kai ne likita. Ya ci wallahi kaga ya jima shekara, kuma shekararsa 70 ko 85 a duniya ko 90, sai ya ce bayan sa na maciwo. Sai ka san yadda za ka yi. Ni har gobe wannan dai lissafin naku na salari ban yarda da shi gaskiya. Muna saboda kullum muna cewa a'a a'a, amma malamai bai ba. Kuma dukkaninmu da ke nan gurin, wa zai karɓi 40,000 ya shiga cikin dajin nan? Kuma da yawa muna so mutum zai shiga da iyalansa. Tsakani da Allah, ka ba shi 40,000. Ku gane fa, a cikin birni ba abubuwa ba sun fi arha ba. In kana so ka je ƙauye ka gwada sayan sabulu. Mal haka ne? Transportation fa a ƙauye ma tashin hankali ne yanzu. Kuma wanda yake da wannan kada so ya tashi ya motsa daga wannan garin ya shiga mai wancan garin, amma a 40,000. Total 18,620,000. Account number 6060389371, Muslim Youth in Da'awa, Fidelity Bank. A je a nema, kuɗin bai da yawa, 18 million 620 mai thousand. Duk mutumin da yake garin Abuja ya san ɗan Abuja bai ɗauki wannan kuɗi ba. Yau suke wani taron su na soyayya, yau wani zai kashe ta yau. Kuma kun san waye zai baka mamaki? Musulmi ne zai kashe ta yau tar. Kuma kun sani. To muna kira ga jama'a da Allah a sayan da za a yi wannan kuɗin, mutum 18 in suka kawo miliyan guda guda, an gama? Eh, that's the reality. Da aka a sami 18 people, kowa ya kawo 1 miliyan naira, shi kenan. 1 miliyan da fa kuɗi ne, yanzu kuma kuɗin cefane ne, kun sani. In kuma ka ce ba haka ba ne, ka zagaya ka shiga Wuse da ita, ba ka buƙatar ɗan dako, da kanka za ka yunƙura ka ɗauko mai, kuma wala ko kai gurgu ne za ka ɗauko su miliyan a wannan zamani. Yawanci sunan ne har yau ya kasa ɓace mana. Da mun ji an ce miliyan sai ka ji jikinmu na mai rawa, mun manta cewa ba ita bace. So Malam Muhammadu Aliyu, ya za a yi? Allah kai mu sati mai zuwa, Allah kai mu sati mai zuwa. Da Allah sai mutane su yi shiri, duk wanda ya ga is ready, za mu fara ji da su wanda za su ba da miliyan guda guda. Mutum 18 an bayar, sauran 600 and something din wani sai ya cika. Ina ganin mun wuce gurin nan. Kan nan sai mu dawo mu ƙara magana akan salary ɗin ma'aikatanmu. Gaskiya malamai bai ba. Allah mana jagoranci. In kuma akwai wanda zai ɗauka gaba ɗaya, bai zai talauta ka ba. In ka bayar ba za ka talauci ba, don baka sanar da za ka mutu ba. In ma ka hana, oho, ban sani ba, in ni ina raye ko ni za a kira rabon gadon ka. Sai na san nawa ka mutu ka bari, za a gaya mun. Haka ne mana. Za a faɗa, haɗin za su faɗa har abin da aka manta. Yauwa, akwai tattasai da ya ajiye gefe guda. Mala a lissafa shi, ku lissafa. Sai a lissafa a faɗi nawa ka mutu ka bari, jikinsu na rawa. Za a ba su kuɗinka. Abokai suna waya. Ya an baka? Friends suna nan bakin hanya da motoci suna waya. Ko an ba da kuɗin.
Kai ba kai aiki alheri da su ba. Wa yuhibbuna mala hubban me jama'a, ka tara kuɗin. Allazi jama'a malan me wa adada allazina yaknizuna dhahaba me wal fidda wa la yunfiquna fi sabilillahi alhaakumut takasur. Dan ka taru dan kam ka aje kuɗin, kana ta taro, kuma an ɗauke ka, ka mutu. Kuma za a raba kuɗin, wasu kuma su cinye, wasu da kake bi bashi ƙiri-ƙiri ƙiri da muzu su ce su ƙarya ne. Ya cinye. Haka in ka bayar ba mutuwa za ka yi ba. In ka bayar ka yi tawassuli da ita wurin Ubangiji. Ga miliyan 18 kama cike round figure miliyan nawa? 20. Ka ce ga 20 miliyan a wuce wannan gurin. Ka ɗaukewa kowa, ba shi kenan ba? Idan Allah ya hore ma. Idan kuma Allah bai hore ma ba, ka yi haƙuri, amma fa akwai ta tana zuwa. Kuma in ka mutu yanzu kana ta ba da magana, wallahi wallahi malam ka gani nan ko sisi ban da shi, ina jin ku. In ka mutu za a kira ni, tunda an san ni malamin ka ne. Za a kira ni. In ka riga na mutuwa ke, za a kira ni. In an kira ni kuma za a gaya mun komai. Kuma ni ba na faɗa. Kada ka ɗauka zan zo tona asiri in ce ka mutu ka bar naira kaza. Kun taɓa ganin na faɗa? Ba na faɗa, amma na sani. Kuma duk da na wuce ta kabarin ka sai na kalli, oh, kaga wannan mutum. An gane. Allah ya mana jagoranci. To Allah ya kai mu sati mai zuwa, jama'a sai a yi shiri. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta,